Muhammad. Yau Emmanuel ya koma Muhammad. To, addinin Musulunci yana da key, yana da mabudi, shine kalmar la ilaha illallah. Kana jin muna faɗin la ilaha illallah? To, ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
To, wannan shine kawai ka zama musulmi, ba wahala.
Barka.
Ba wahala.
Allah gudana ba.
Madalla. Me yasa kake kai sha'awar shiga musulunci?
To baba, ai tun 1986 na an ka yi. To, tun sannan nan ni tashi da mutane na nan Sokoto. To, ina gan musulmi suna ci gaba kuma suna da zuciya taimako. Awo. To, abinda nika so gare su, hannunsu haka na bismillah. To, tun sannan da ni tashi ina ta wahala nan Sokoto da mutane na, jama'a abokina wanda suwa musulmi.
Wace sana'a kake yi?
Sana'a, ina aiki kamfani, amma tun babu aiki, babu aiki, babu.
Wani kamfani kake?
A da na aiki Rus Nigeria, sai an ka kulle, sai ni hara aiki Kube, wani sabon kamfani wanda muka yi gota ina na.
To, duk abin da kake so ka tattauna da musulmi, mu yanzu mun zama yan uwanka. Kace sunanka Emmanuel ko? Kana iya zuwa kowane lokaci mu tattauna, mu baka shawara ko mu taimake ka, abin da Allah ya ba mu iko. Amma dai musulunci kana yi ne don ka tsira, don Allah ya yarda da kai, don in ka mutu kada Allah ya maka azaba, don ka samu aljanna.
Gaskiya.
Kada ka yi musulunci don musulmi, kada ka yi musulunci don ka samu wani abu hannu. Amma in buƙatar taimako ta kama, za mu iya taimaka maka. In ka je wani wuri ka ce sunanka Emmanuel, za a ce kai ba musulmi ba ne. Muhammad. Yau Emmanuel ya koma Muhammad. Allah ya musulunci ka albarka, Allah ya mara albarka, Allah ya sa wannan ya zama mabuɗin arziki da kyakkyawar rayuwa da nagartacciyar sana'a da ci gaba gare ka, kuma ya zama dalilin aljanna.
Amin ba.
Bayan mun gama karatu sai mu tattauna.